Murƙushe kafirai. Dan ba mu manta ba, a karatunmu na satin da ya gabata mun ji cewa aya tana bayani ne game da abin da ya faru a tarihin musulunci, yaƙi na biyu. Wannan yaƙi shine yaƙin Uhud, wanda aka fita aka fafata. A ƙarshe abin da ya faru ya faru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin nuna kulawa da kuma rarrashi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran sahabbansa waɗanda suka halarci wannan yaƙi. Bayan Allah ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu, sai ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada'a wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Sai Allah ya ce waliyumahhisallahu alladhina amanu. Wannan yana cikin hikimomi na Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara abin da ya faru a yaƙin Uhudu ya faru, domin Allah ya tantance waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, sannan kuma Allah ya kunyata kafirai, a ƙarshe ma ya murƙushe su da su da kafircin nasu. A nan malaman tafsiri suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wali yumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi haka domin ya tantance waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Domin a asali da'awar imani kowa yana iya yin ta. Wanda ya yi imani zai iya cewa ya yi imani, wanda ma bai imani ba zai iya zuwa da fatar bakinsa ya ce ya yi imani. Munafukai suna cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan abin da suka faɗa shi ya tsare musu rayukansu, ya tsare musu dukiyoyinsu, ya tsare musu dukkan zuri'a da sauran mutuncinsu. A ƙarƙashin wannan, duk irin abin da ake wa muminai su ma sai ana yi musu. Za a yi musu sallama an gansu, idan sun mutu za a zo a yi musu wanka, a yi musu sallah, a yi musu likafani, a ɗauke su a kai su makabartar musulmi, saboda wannan da'awa da suka yi ta cewa sun yi imani. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san abin da yake na zahiri, kuma ya san abin da yake cikin rai, cikin zuciya. Shi yasa da suka zo suka ce nashhadu innaka la rasulullah, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wurinka sai su ce mun shaida kai wallahi kai manzon Allah ne, har da rantsuwarsu. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Kaga balagar alqur'ani, sai aka kawo wata jumla i'tiradiyya aka ratsa ta a tsakiya, domin abin da zai zo a ƙarshe in shi aka gabatar kai tsaye, masu neman shubuha suna iya riƙe wannan a matsayin shubuha da zai sa su ce Allah ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba manzo ba ne, saboda munafikai sun zo sun ce mun shaida kai manzo ne, Allah ya ce ƙarya suke yi. An gane? Shi ko Allah yana ƙaryata da'awarsu da suke yi ne bata kai zuci ba, amma abin da suke faɗa kuma gaskiya ne. Sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah ya sani kai wallahi kai manzon sa ne. Kaga an tabbatar da wannan gaskiyar ko? To su kuma abin da munafukai suke yi gaskiya ne, Sai ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaida lallai su munafikai maƙaryata ne. A abin da ya faru a yaƙin Uhudu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan abin da ya faru ɗin na irin tasgaro da matsala da damuwa da aka samu, domin Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tantance waɗanda suka yi imani, imani na haƙiƙa, sannan kuma Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ƙaryata kafirai, munafukai masu yaɗa cewa sun yi imani kuma ba su yi imanin ba. Domin a lokacin da abin ya faru su munafukai sun gudu da kafansu kuma ba su dawo ba. Tun ma kafin a fara gwabza yaƙin, shi Ubayyu Ibnu Salul, shugaban munafukai, ya yi jawabi ya ce akan me za mu yaƙi ‘yan uwanmu? Kaji wai mushrikan Makka da kafiran Ghatafan wai su ne ‘yan uwansu Abdullahi, su Ubayyu, Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul. Ya ce akan me za mu yaƙe su? Ku zo mu tafi, duk wanda na isa in gaya masa ya je biyo ni. Ɗaya bisa ukun rundunar suka bi shi. Kaga tun a nan Allah ya fara tamhisi, ya fara tantancewa da kakkaɓewa da fitar da bana gurbi daga cikin waɗanda suka ce sun yi imani. A nan wurin kowa ya gansu ya kuma san su. Da Allah ya ce waliyu mahisallahu alladhina amanu, ko domin Allah ya tantance waɗanda suka yi imani. Abinda haka yake nufi shine tantancewa ta fuskacin tsaftacewa da kuma tsarkakewa. An gane jama'a? Anan malaman tafsiri suke cewa me Allah yake nufi da ya ce waliyu mahisallahu alladhina amanu? A nan wurin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya tsaftace su ne, ya ware su daga waɗanda ba su ba, ko a'a su ɗin imanin da ke cikinsu Allah ya ƙara tsarkake shi, ya tsaftace shi. An gane jama'a? Wanne ne a ciki? Na farkon ko na biyu? Ba kuma gane abin da nake cewa ba. Eh, da Allah ya ce domin ya tantance, ai an ka ce maganan tantancewa dubawa ne da fitar da mai kyau a kuma watsar da wanda ba shi da kyau. Haka ne? To wannan tantancewan da Allah ya ce domin yayi wa waɗanda suka yi imani, shin ya tantance su ne ya ware su daga waɗanda suke kafirai ba su yi imani ba, munafukai, ko a'a su ɗin in akwai wani abin da ya rage a tare da su na aikin da ba na imani ba, Allah Maɗaukakin sarki ya kakkaɓe shi, ya tsaftace su gaba ɗaya su zama cikakkun nagartattun muminai. Wanne ne a ciki? Na farkon ne ko na biyu? To shin tambaya ta biyu, na farkon yana cin karo da na biyu? Eh, za a iya haɗa biyun duka? To malaman tafsiri suka ce aljawabu al'amrani jami'an, duka biyun ne. Li'anna ladaina qa'idatun sabaqat, domin muna da wata ƙa'ida da ta gabata a baya. Wannan ƙa'idar take cewa annal lafza idza kana yahtamilu ma'nayaini la yunafi ahaduhuma al-akhara fa innahu yuhmalu alayhima jami'an. Lafazi idan ya zo yana ƙunshe da ma'anoni guda biyu, ma'ana ta farko ba ta kore ma'ana ta biyu. To abin da ake yi shine wannan shi ake kira ikhtilafu tanawwu. Abin da malaman tafsiri da usulu suka ce shine sai a haɗe ma'anonin guda biyu a ɗora lafazin akai. Kenan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce waliyu mahisallahu alladhina amanu, a nan su waɗanda suka yi imanin Allah yana so ya ƙara tsaftace musu imaninsu. Sannan kuma su waɗanda suka yi imani ɗin Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ware su daga baragurbi masu da'awar imani alhalin su ɗin nan ba su yi imanin ba. Irin shi ne Allah ya yi ishara a baya ya ce wali ya'lamallahu alladhina amanu Wa yattakhidha minkum shuhada'a, domin Allah madaukakin sarki ya fito da waɗanda suka yi imani kuma ya zaɓi wasu daga cikinku su zam shuhada'a, waɗanda suka yi shahada. Wa yamhaqal kafirin. Ƙarshen ayar Allah madaukakin sarki ya ce kuma Allah ya murƙushe kafirai ta wace hanya? Ta hanyar ƙwace nasara daga hannunsu ya ba bayinsa muminai. Domin su kafirai idan suka yi nasara to wannan zai sa su su yi ɗagawa, an gane, su yi fajirci, su wuce gona da iri, su ɗauka cewa babu wanda ya isa a kansu. An gane jama'a? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan damar a yaƙin Uhudu, duk da ya ƙwace ta a yaƙin Badar. Ashe shi wanda baya kan gaskiya, idan Allah yana nufinsa da alkhairi, to sai ya sa ya ta samun matsala a koda yaushe, har wannan matsalar da yake samu ta sa ya dawo ya tunani ya gane cewa shi ba akan gaskiya yake ba, ya gyara. Amma idan ka ga mutum yana kan bata kuma yana samun nasara, yana samun yadda yake so a rayuwa, to ko shakka babu wannan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya murƙushe shi ne. Nan malamai suka ce da Allah ya ce wali wayam haqqal kafiri, ba wai yana nufin a ci su ma da yaƙi a wannan yaƙin ba, a'a, yana nufin ya ba su wani nau'i na nasara, su ga kamar su suke da rinjaye, wanda hakan zai sa su koma cikin alfahari da isa, su ci gaba da girman kai da shimfiɗa zalunci a bayan ƙasa, da miƙe ƙafa da nuna ɗagawa da aikata fasadi da barna a bayan ƙasa, wanda idan suka kai ga wannan kuwa, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya murƙushe su asalin murƙushewar. An gane jama'a? Kamar yadda Allah ya ce, fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Ka barni da waɗannan da suke ƙaryata wannan labari na Alƙur'ani mai girma, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu yi musu talala ta yadda ba su sani ba. Wa umli lahum, mu buɗa musu, mu faɗaɗa musu duk abin da suke so, duk inda suka tinkara suka dosa su sami yadda suke so, su samu nasara a duniyance. Allah zai musu haka don su shantake, su miƙe ƙafa. Allah ya ce inna kaidi matin, amma ni kaidi na ingantaccen kaidi ne, duk wanda na shirya mishi kaidi sai ya faɗa. Kenan wannan duka kaidi ne. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Daga cikin kaidin da Allah madaukakin sarki yake yi wa kafirai akwai ba su dama, akwai ba su nasara a wasu mawaƙif inda aka gwabza tsakaninsu da su da muminai, ko kuma tsakaninsu da su da wasunsu. Sai Allah ya ba su wani nau'i na taimakon shi a duniyance, su sami yadda suke so. Dan in Allah ya tashi kama su, to ko shakka babu kamun ba zai musu kyau ba, kamu ne wanda zai sa Allah ya murƙushe su ga baki ɗaya. Abin da ke faruwa dai, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abubuwa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 40 da kuma aya ta 140 da aya ta 141. A wannan aya ta 141, Allah Maɗaukakin sarki a cikinsa ya bayyana cikin fa'idoji kenan, ya bayyana cewa shi ɗin nan yana iya jarabta mumini. Wannan jarabawar Allah Maɗaukakin sarki zai masa wannan jarabawar ne da nufin tsaftace shi, tantance shi, da nufin tsarkake shi daga dukkan wani abu na dauɗa ko datti. Sawa'un irin wannan jarabawar zai iya yi masa a lafiyar jikinsa, Zai iya yi masa a dukiyarsa, zai iya yi masa a mutuncinsa, zai iya yi masa a dukkan ɓangarori na rayuwarsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wata ayar, ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Wallahi sai mun yi ta gwada ku, sai mun yi ta jarabtar ku, an gane. Nan ne za mu bayyana muminai masu imani na gaskiya, waɗanda idan suka haɗu da jarabawar Allah za su yi haƙuri su dage akan ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma za mu jarabci zukatanku da labaranku. An gane jama'a. To, wannan jarabawar da Allah yake yi wa muminai don tantance su yana faruwa ne ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, don ya bayyana wanda imaninsa yake imani ne na gaskiya, wanda wannan shine idan ya samu damuwa ko cutuwa akan tafarkin Allah sai ya yi haƙuri, an gane. Amma wanda imaninsa yake da rauni ƙwarai da gaske, to da ya samu damuwa sai me? Sai juya, sai ya saki layin. Haka Allah ya faɗa a ayar suratul Hajj. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'uhu dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Yad'u laman dharruhu aqrabu min naf'ihi labi'sal maula wa labi'sal ashir. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin mutane masu da'awar imani akwai wanda imaninsa a ɓari guda ne kawai yake zama mumin, a ɓarin samun yadda ake so. An gane jama'a? Fa in asabahu khairun itma'anna bih, idan ya samu yadda yake so na alheri sai ya natsu da shi. Wa in asabathu fitna, idan ko ta fitina ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai juya ma imani da baya, ya juya wa Allah baya. Khasira ad-dunya wal akhirah, wannan yayi asarar duniya, yayi asarar lahira, Allah ya tsare. An gane? Ta hanyar wa irin wannan jarabawar Allah madaukakin sarki yake nuna irin wannan muminin mumini na gaskiya. Fuska ta biyu, ta hanyar wannan jarabawar kuma Allah Maɗaukakin sarki yake tsaftace muminai, ya tsarkake su daga dukkan wani zunubi ko laifi na zunubin. An gane jama'a? Domin babu wata musiba da take shafar mumini idan ya yi haƙuri ya yi yadda Allah yake so, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa zunubansa a sanadin wannan jarabawa ko musibar. Shi yasa aka hore mu, idan ka haɗu da abin da baka so, wata musiba ta afka maka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko kuma Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ka ce daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ya Allah, ka gusar da ni, ka tsame ni, ka kuɓutar da ni daga wannan musiba da na fada, kuma abin da na rasa ka maye mun gurbin shi da mafi alkhairi. Ko kuma ya Allah, wannan musibar da na fada, ya Allah ka bani lada akan haƙurin da na yi da ita, sannan ka musanya min abin da na rasa da mafi alkhairi. Kenan da Allah ya ce wali yumahhisallahu alladhina amanu, yana nufin tantance da tsaftace waɗanda suka yi imani. Fuska ta farko, tsaftace su ta hanyar nuna waɗanda suka yi imani na gaskiya daga waɗanda suka yi imani imanin jabu. Fuska ta biyu, tantance su ta hanyar jarraba su da abin da ke samun su, domin Allah ya gafarta musu zunubansu, ya kankare musu miyagun ayyukansu, Ya kuma ɗaukaka musu darajarsu, ya kuma ba su lada mai tarin yawa. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, murƙushe kafirai da Allah ya ce wa yamhaqal kafirina, wannan tana nuna mana wani abu mai muhimmanci wanda da yawan mutane ba su gane shi ba. Wannan al'amari mai muhimmanci wanda da yawan mutane ba su fahimce shi ba shine ni'ima tana iya zama sanadi na halaka. Da Allah ya ce wa yamhaqal kafiri, a yaƙin Uhudu kafirai abin da suke gani faɗuwa suka yi ko nasara suka ci su a ganinsu? Nasara ce, amma kuma Allah ya ce ya yi haka ne wa yamhaqal kafiri da dan ya murƙushe kafirai. Kenan duk abin da ka gani na wani alkhairi a tare da kai, to kada wannan ya rufe maka ido, ka ɗauka kawai shikenan kai ka haye. A'a, ka tsaya ka kalle shi da kyau, ka mu'amalance shi irin yadda Allah yake so a mu'amalance shi, to sai ya zama maka alkhairi. Kaga mumini kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Abin ban sha'awa, ban kaye da ban mamaki al'amarin mumin, shi kulkuli ne mumini, ko ina ya faɗi gaba ne. In asabahu khair itma shakar, idan alkhairi ya same shi ba zai sa shi girman kai ba, ba zai sa shi ɗagawa ba, ba zai sa shi ƙetare iyakar Allah da aikata ɓarna da fajirci a bayan ƙasa ba. Sai ya zama mai godiya ga Allah ta hanyar yin amfani da ni'imar da Allah ya yi masa ta hanyar da Allah yake so ya yarda da ita. An gane jama'a? Wa in asabathu dharra'u sabar, idan ko wata cuta ce ta same shi, shi mumini baya hargitsewa, baya rudewa ya rikice ya daburce ya saki layi ya afka maɓarna, wani ma ya ƙetare iyaka ya koma yi wa Allah shirka dan dai kawai neman fita daga wata matsala cikin matsaloli. A mumini ba zai wannan ba, sai ya yi haƙuri. A nan yin haƙuri baya hana ka ka nemi bin hanyar warwarewar matsalarka. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? Dan ka ce ka yi haƙuri, rashin lafiya ne, wannan haƙurin shi zai hana ka ka nemi magani? A'a, haƙurin shi zai sa ka in za ka nemi magani sai ka nemi magani ta hanyar da ta dace, ta hanya halastacciyar hanya da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. An gane jama'a? Amma wani in cuta ta samu sai ka gan shi ba shi a can, ba shi a can, ba shi a can. In yana bibiyan malamai masu ruƙa da ba da magunguna na gargajiya, har ya tsallaka inda za a fara mishi da rubutu. Tana ake farawa aiko? Ya ce to rubutu ne dai ba komai, an yi saɓani a ciki. In ya yadda da wannan sai kuma a tsallaka ina? Eh? Sai a ƙetare iyaka a koma harkar laya, a koma harkar yanka, a koma harkar shedanu da aljannu. Allah ka tsare mu. Wannan duk gajin haƙuri ne. Duk abin da kaga Allah ya saukar ya yi masa iyaka. Dan Allah ya ƙaddara maka warkewa, to ko baka bi mummunar hanya ba ka bi kyakkyawar hanya, za fa ka warken a lokacin da Allah ya rubuta. Allah ya sa mun gane jama'a. Idan ko Allah bai rubuta wa mutum warkewa ba, wallahi ko ina ya je, ko me yayi, Allah ba zai warke ba, haka zai mutu. Nawa aka yi? To kenan menene yafi dacewa da mumini? Yayi haƙuri Kuma haƙuri ba zai hana shi bin hanyar da ta dace don neman lafiyarsa ba. Idan talauci ne ko karayar arziki ta shafi mutum, shi ma jarabawa ce mummuna. Idan mumini ne sai ka gan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ku da kuka je mishi jaje sai koma ku yake majaje. An taɓa yin wata gobara ta cinye gidan wani malami cikin malamanmu. Ƙurmus! Muna can wata uwa duniya aka kira mu, aka gaya mana, muka taso da ni da abokina da muka tafi tare da shi, muka tinkari gidan shi. Muna zuwa kawai ina yake, ina wane, ina wane. Ka ce gashi can. Muka zo muka ga gidan ya ƙone ɗin da gaske. Sasan iyalan shi gaba ɗaya ya ƙone, sasan shi inda yake da library shi da komai nan ne, kuma wutar ma ba a gama kashe ta ba, ana ƙoƙarin kwashe littattafai. Hankalinmu ya dubu ya tashi. Da ya zo muka gaggaisa muka ce haka kuma abu ya faru, ya ce eh wallahi. Da ya ga hankalinmu ya tashi kawai sai ya shiga barkwanci, yana jan mu da zaulaya, yana mana barkwanci wai ya samu dariya. Kaga haka ake son mumini. Musibu da tashin hankali da bala'i ba sa jijjige shi. An gane jama'a? To shi ko kafiri kowanne ya haɗu da shi tsiya ce a wurinsa. Idan ya haɗu da abin da yake nema, wannan na iya zama sanadiyar ƙara kafircewansa da shiga zurfi a halakarsa, yadda Allah in ya tashi murƙushe shi zai murƙushe shi gaba ɗayansa, ba abin da zai rage nasa. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Allah ya datar da mu. Wannan fa'idar ta biyu tana da muhimmanci a fahimce ta. Hanyar da Allah yake bi ya murƙushe kafiri yana iya bi mishi ta hanyar bashi ni'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadhahu lam yuflit. Allah yakan yi talala ga azzalumi, ya ta buɗa masa yana samun yadda yake so, dan har akai matakin da in Allah ya tashi damkarsa to ba shi da wata kafa da zai samu ya kubuce daga fushi ko azabar Allah maɗaukakin sarki. An gane jama'a, abin da Allah ya ce kenan, wayam haƙal kafirin, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya murƙushe kafirai. To amma wanda ya ga ayar sai ga a'a, Allah ya ce wayam haƙal kafirin, gashi kuma kafirai murna suka tafi suna yi suna cewa sun ci nasara. Ina mahqul kafirina a nan wurin? Sai ayya, kai ne kake da yanzu yanzu. Shi ko Allah yakan tara tsiyar mutum, ya ta tara shi har sai in tsiyan sun taru sun yi yawan da za su danne shi ta yadda ba zai iya motsi ba bare ya yunkura ya miƙe wallahi. Saboda haka mu mu'amalanci ni'imar Allah da godiya, sannan kuma mu mu'amalanci ni'imar ai jarabawar Allah da haƙuri. In muka yi haka sai mu samu yadda muke so. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma wannan fa'ida ta uku da Allah ya ce wayan haƙal kafiri, wannan yana nuna cewa duk wani kafiri ƙarshensa murƙushewa ne daga Allah. An gane jama'a? Duk wani kafiri da ka sani ƙarshensa shine Allah Maɗaukakin sarki ya murƙushe shi, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Su azzalumai ba sa taɓa kuɓucewa, ba sa taɓa dacewa su ci nasara a ƙarshe. A'a, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yuslihu amalal mufsidina.
Allah baya daidaitawa ko ya gyara aikin mabarnata. Allah ka tsare. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar tana nuna mana dukkan tadbiri, gudanarwa na al'amuran duniya gaba ɗaya da ya shafi bayin Allah da komai da kowa ma, wannan yana hannun Allah ne. An gani? Domin Allah ya faɗi yadda zai yi wa kowa. Idan ka kasa duniya, duk inda aka kai aka komo suna rabuwa ne gida biyu. Akwai su'ada, akwai kuma wa ashqiya, akwai mu'minun, akwai wa kafirun, akwai muqsitun masu adalci kenan, akwai wa azzalimun. Haka duniyar take. To kowanne daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda yake yi da shi. Shi dai mumini Allah Maɗaukakin sarki tsaftace shi yake yi, tantance shi yake yi, ya kuma gyara shi. Shi kuwa kafiri da waɗanda suke wannan layin, Allah Maɗaukakin sarki murƙushe su yake yi, kowa sai ya zaɓi layin da yake so. An gane jama'a? Shi yasa Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ko dai mutum ya zama mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya masa, ko kuma ya zama mai butulcewa. Idan ya gode sai Allah ya ƙara, idan ya butulce to fushin Allah da azabarsa mai raɗaɗi ce. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya ci gaba da cewa am hasibtum
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Wannan am ɗin malaman tafsiri suka ce hiya bi ma'ana bal, bari ma ku ji, wai ku zato kuke yi an tadkhulul jannata, kawai ku ce kun yi imani a ƙyale ku haka sakaka, daga kawai kun faɗa a fatar baki kun yi imani kawai a ba ku dama ku shiga aljanna. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun ma Allah Maɗaukakin sarki bai tantance ya bayyana waɗanda suka yi himma da ƙwazo da ƙoƙari da jihadi ba a tafarkin Allah daga cikin wa ya'lamu sabirin, tun kafin Allah bai tantance ya gane masu imanin gaskiya masu haƙuri da juriya ba, ya kuma tantance ya gane masu imanin ƙarya marasa haƙuri marasa juriya, waɗanda in suka sami yadda suke so sai su ce hadhihi min indillahi, idan kuma suka samu yadda ba sa so sai su ce hadhihi min indik. Allah ya ce kul kullum min indillah. Ka san wani shi idan ya samu yadda yake so, ko da kana da hannu kai a ciki, ko da ta hanyar ka ne, kai ne sabab, kai ne sanadi, sai ce a ina ni Allah ne ya bani. Wai godiya ga Allah yake yi? A kai ne yake butulce maka. Dan yanzu ya samu yadda yake so, kar ma ka zo wata rana ka ce kai ma kana da wata alfarma a kansa. An gane jama'a? Amma in ya ci karo da cikas, to baya cewa daga Allah ne in gyara kurakurai na in bi Allah, Allah zai yaye, sai fara tunani wane ne. Wai da yawan mutane ba haka suke ba ne? Eh, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya nufe shi da jin kai da rahamarsa. Allah ka ji kanmu. To Allah a wannan ayar ya ce ku gani kai ku kawai kuna zato ne A ƙyale ku daga kun ce kun yi imani ku shiga aljanna. Malamai suka ce wa hadha al-istifhamu lit-tawbih. Irin wannan tambayar tambaya ce ta gwaba magana, tambaya ce ta muzantawa. An gane? Kamar Allah yana cewa ne hal tazunnuna an tadkhulul jannata bila ikhtibar, ku zatan ku kawai za ku ce kun yi imani ne a ce to bismillah ku shiga aljanna ba tare da an yi muku gwaji da jarrabawa ba. An gane? Shi yasa sai Allah ya ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Tun kafin Allah madaukakin sarki ya tantance waɗanda suka yi jihadi a cikin ku da waɗanda suka nuna haƙuri da juriya da bin Allah. Rayuwa dukanta haƙuri ce. Haƙurin da fuskokin haƙuri guda uku. As-sabru ala ta'atillahi, was-sabru an ma'siyatillahi, was-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. Waɗannan su ne fuskokin haƙuri guda uku da ake son kowane mumini ya sifantu da su. Fuska ta farko, yin haƙuri wurin tsayawa a yi wa Allah ɗa'a. Ka san ka bi Allah ba sai ka yi haƙuri ko? Domin ita aljannatu hujibat bil makarih wan naru hujibat bis shahawat. Aljanna an kewaye ta ne, aka lulluɓe ta da ayyukan da rai baya so. Amma ran baya so, zuciya ba ta so, haka nan kake haƙuri tunda haka Allah ya ce ayi ka yi. Ba za ka gushe ba sai ka tsince ka tsindin a gidan aljanna. Allah ya dacar da mu. Ita ko wuta an kewaye ta ne da dangin abubuwan da zuciya da rai ke sha'awa. Haka ne? To in ko ka kauce ma kana son abu ka kauce masa duk da kana so, mene sunan wannan abin? Haƙuri. Ba ka son abu amma ka karɓe shi, mene sunan wannan abin? Haƙuri. Kaga as-sabru ala ta'atillahi kenan, da kuma as-sabru an ma'siyatillahi. Na ukun shine as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, wanda galibi shine muke tsammanin a nan ne kawai ake haƙuri. A wai idan wata kaddara mai ɗaci, mai zafi, mara daɗi ta same ka, wannan shine na ƙarshe. An gane jama'a? Malamai suke tambaya a wurare mabambanta, wai wanne ya fi wahala ne a ukun nan? Wanne ya fi wuya? As-sabru ala ta'atillahi, ko as-sabru an ma'siyatillahi, ko as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima? Wanne ya fi wuya ne jama'a? Na'am, na biyun ne ya fi wuya? Eh, na'am, na ukun? Su kuma malamai sai suka ce na ukun shine mafi sauƙi, dan rashin na farkon ko na biyun shi ke kawo na uku. An gane jama'a? Idan kana da haƙuri ala ta'atin lahi, to na ukun ba zai ta da maka da hankali ba. Idan kana da haƙuri an ma'asiyatin lahi, na ukun ba zai sa kai abin da Allah baya so ba. An gane jama'a? To an dai aje na uku ko? To a na farkon da na biyu wanne fi wuya? Na biyu. Me yasa? Wai bin umurni ko bijirewa hani, wanne ya fi nuna tsoron wanda ya yi umarnin ko hanin? Wanne ne a ciki? Ya sa ka yi, ya hana ka ka bari, ya ce ka yi ka yi, ko kuma ya ce kar ka yi ka ƙi ka bari. Kai wanne ne in kai ka ce a yi aka yi ka fi jin cewa lallai an ɗauke ka da muhimmanci? Eh? Na? Wanda aka ce ka bari. Domin ita zuciya tana da wani abu, ba ruwanta ma da abu, amma daga lokacin da aka ce ba a so, An gane jama'a? Ko ba haka bane jama'a? Ko a social media? Na'am. Allah shi maki sarki. Na'am.
Domin sai ka yi ɗa'a ne ma sannan kake shiga ainihin ƙoƙon musulunci.
Na'am.
Bai yadda ya yarda da abin da Allah ya ce ba ma zai shiga musulunci ko ya daina abin da aka ce daina. Amma in har aka ce maka yi, kai har kai to ya fi wuya. Domin shiga musulunci ma kanshi an ce ka shiga ne. Don ko mutum bai shiga musulunci ba, ko abin da ya aiki banza.
Gaskiya ne. To yanzu wanne ne suka fi yawa? Bari mu auna shi ta nan. Wanne ne suka fi yawa a musulmi? Dama kai musulmi ne. Wanne ne suka fi yawa? Masu na'am? Masu ƙin yin abin da Allah ya ce a yi ko kuma masu aikata abin da Allah ya ce kar a yi? Ka ɗauki ma kai a karan kanka, wanne ne ya fi maka wuya? Na'am? Abin da aka ce a bari. An gane? Abin da sarki ya kawo yana kan hanya. Wasu malaman sun tafi akan cewa shi kanshi Usaimin ya tafi akan cewa wannan shine yafi wahala kuma shi yafi girma. Amma dai abin da malamai suke cewa wanda ya fi rinjaye shine ai a ce maka ka bari ka bari din. Nawa ne kai a gidanka ma tsakaninka da iyalinka za ka ce ai wannan ayi, ai wannan ayi, ai wannan ayi, duk baka damu ba. Amma in ka ce kar ai wannan aka yi, sai ka ji mene? Na'am? Sai ka ji ba daɗi. Wai ko ba haka bane jama'a? Dan haka dai ƙetare haddin a ce kar a tsallaka a tsallaka ɗin nan ya fi wahala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuma a wannan ayar, a wannan gabar, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, malamai suka gano cewa ita aljanna mazauni ne na waɗannan mutanen masu takawa ta hanyar jihadi da kuma haƙuri. An gane jama'a? Allah ya samu a cikinsu. A ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya yi irin wannan tambaya ta gatse, ku har gani kuke kawai daga kun ce kun yi imani sai a ƙyale ku ku shiga aljanna? Tun kafin Allah maɗaukakin sarki ya ma gane suwaye, ya gane fa, an gane? Ya sani tun kafin a aikata. Wannan shine karatun da muka yi a satin da ya gabata. Yasa da ban so in dawo ta kan shi ba, amma na ji maganar a haka wani iya nan zai ji. Sai ce ai wane ma ya ce Allah baya gane abin da bayi suke yi. A je a kafa mun kwamitin shura. Allah ya sani, amma walamma ya alami yana zuwa ne. Akwai ilmun qabla al-huduth, akwai kuma ilmun ba'da al-huduth. Al-ilmu qabla al-huduth, Allah ya sani za a yi kafin a yin, dan ya rubuta, ya halicci abin da za a yi din, ya kuma ga daman a yi a lokacin. An gane jama'a? Kuma ya san ba zai saba ba. Amma saboda adalcin Allah maɗaukakin sarki, idan aiki ne na zunubi ba a rubuta wa mutum zunubin sai bayan ya aikata. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? To tun kafin ku ku zo a jarabce ku ɗin ku yi haƙurin, a takale ku ɗin ku yi jihadin, kawai daga kun ce kun yi imani sai a ce to shikenan, ba ma maganar jihadi, ba maganar jajircewa, ba maganar bin da'a dokar Allah, ba maganar haƙuri, a tattara a tafi gidan aljanna. A ba zai yi ba. An gane jama'a? Wannan ayar Ƙarƙashin ta Malam Usaimin ya fitar da wasu fa'idoji. Fa'ida ta farko, wannan ayar tana nuna mana cewa guri wannan jari ne na fallasashe wanda bai da komai. An gane? An gane kuwa? Da yawan mutane sai kaga suna gorin su yi kaza ko su samu kaza, su samu kaza, ko ba su bi hanyar ba. Wanda Allah ya kore a nan ya ce, ba dai kun ce kun yi imani ba, to mujarrada an ce an yi imani wannan baya nuna mutum mai imani ne na gaskiya, sai ya biyo ta layin jarabawa, an gwada shi, ya ci jarabawan, ya yi haƙuri, ya yi jihadi, daga nan tabbas ya yi imani kenan. An gane jama'a? Idan ko maganan guri ne kawai mutum ya zauna a ɗakin shi shi kaɗai, ko ya ce yanzu in na samu 10,000, a ce dai kawai in samu 10,000, kuma sai ya fito kawai yana taɓa aljihu ya samu 10,000? A wannan taɗi ne. Sai ya je ya yi ƙwadugo, ko sai ya je ya yi faskare, sai ya je ya yi wanki da guga, sai ya je ya yi sana'a. Wannan ita ce za ta kawo mishi me 10,000 da ya yi lissafi, ya budget abin da yake so ya kashe. An gane jama'a? Kada abin da ake rubutawa a littattafanmu da ake koya mana adabin Hausa a da ya yaudare mu, wai zafin nema baya kawo samu. Ai kun san wannan labarin ko? A wani littafi ne ma? Eh, magana jari ce, kun sani. To mu wuce wancan din nake ishara zuwa gare shi, wanda kuma ba su sani ba su tambayi wanda suka sani. Eh, ai na faɗi matsayin ku kuma ba mu da lokaci. Fa'ida ta biyu, wannan ayar tana nuna mana cewa annal jannata la tudraku bitamanni. Wallahi aljanna ba a samun ta kawai da da'awar fatar baki, buri kawai. A Al-Hasan al-Basri, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli, laysa al-imanu bil qalbi wala bitahalli bil mazhari, wa innama al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Yace imani da ake na gaskiya na Ahlus sunna wal jama'a ba mujarradin kawai ka ce kayi ba ne. Amma wasu waɗanda suka fara cin kai, ku yi haƙuri in na faɗi wannan, suka fara cin kai a malanta, sun ruɗu da wannan, har ka ji wani malami wai shi digital imam a Abuja ya fito yana cewa wai zan faɗa, na san ba za ta yi daɗi ba, amma gaskiya ce, wai 'yan ɗariƙo sun fi kowa san manzan Allah. Ta ina? Eh, ɗariƙun sufaye sun fi kowa san manzan Allah ta ina? Kawai yaudararre. Na? Wata rana sai ya kawo kiristoci ya ce su ma ɗin sun fi mu san annabi. Tare da su yake, haka yake. An gane jama'a? Malam, da'awa ta fatar baki ba komai bace, kowa na iya yi. An gane jama'a? Amma abin da ke gaskata da'awa shine aiki. Shine aiki. Yanzu wanda zai zo ta cewa yana ƙaunar ka, yana ji da kai, amma yana kallo maƙocinka a gona, yana zuba shanu a gonarka, suna cinye maka shuka, bayan ka wahala ka karɓi gonar da tsada, Ka sai iri mai tsada, ka sai taki da tsada, gona ta yi kyau ta yi yabanya. Ya zo kawai ya ga wani ya saki shanu a gonar suna ta ci don an ga baka wurin. An gane jama'a? Su gaji su tafi abinsu. Sai wani ya zo ya ce maka, na zo wucewa na ga shanu na cin yabanya a gonarka, wani kuma yana gonar shi yana ta aiki. A ga wannan nan masoyinka ne na hakika. A ya za ka kalle shi? Wai ya za ka kalle shi? Aka ce wannan ya ma raina mun hankali. Idan masoyina ne ya bari aka cutar da ni a bayan idona. Bare kuma wanda zai riƙa da'awar cewa kai kayan naka ma bai da inganci da kyau ɗin da kayan waninka yake da shi, bayan ya san ba haka ba ne. Wannan masoyinka ne? Mafiya yawan 'yan ɗariƙun su baya abin da suke yi kenan. Su suke bari a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yaga. Duk wanda ya bijire wa annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya je musu za su karɓe shi. Ai ya ishe ku misali, yanzu kun ga masussuka ya bi su, ai sai ya dawo, kuma tsiye sai an yi shi. Ai mu kam alhamdulillah mun gode ma Allah. Dama dai harkar da'awa da kira ai tsiyen mu muka fara yin ta. To a wannan karo an karfafi abin da muka yi. Haka ne? Su kuma waɗannan muna musu godiya da suka je suka kai ƙarar Malam Lawal, suka ce sai an titsiye shi. Muna musu godiya mai tarin yawa. Duk da dai sun nuna gazawa da kasawarsu a fili sun gudu, da su muka so a yi zaman, amma ba komai, an wakilce su. Dan sun tura wakilai masu ƙarfi, sun zaɓi barista, sun zaɓi profesa. An je an zauna ana tattaunawa, kai barista ka zaƙe har ka ƙetare iyakan abin da aka shata za a yi tattaunawa a kai. Shi kuma Malam Kandahar ya ce to shi kenan. Ba haka muka yi ba da muka zauna a majalisar shura, ba magana ne na muƙabala ba, in kuma muƙabalar ne sai a bakka da shi ku tattauna. Eh? To tun daga nan kun sake jin ya ce wani abu. Ai yanzu ya zo ne a ƙarƙashin inuwar lema ta shura, bari ya ci karansa ba babbaka. Mu kuma Allah ya sa muna da wakilai masu ƙarfi, fahimta da ganewa. Ba wa mun ce su je su goyi bayan Malam Lawal ba ne, amma abin da aka tsara a yi shi a haka. Ba shi kenan a zauna lafiya ba. Jama'a, imani ba wai guri ba ne ko magana ta fatar baki. Kamar yadda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da'awa bace ba, a aiki ke tabbatar da haka. Wane ne yafi kowa yin da'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a sunnarsa? Wannan shine cikakken masoyinsa. Kamar yadda mu idan aka tashi mu a musulunci mun san bai da masoyi kamar Abubakar. Me ya ba Abubakar wannan matsayin? Waƙe-waƙe? Baiti dubu nawa Abubakar ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An gane jama'a? A da'a ce da biyayya da gaskata Annabi a komai. Har ma ya sa masa suna As-Siddiq, Siddiqu Ahmada, sahibul ghari alladhi huwa wan nabiyyu huwa fil magharati wan nabiyyu thani. A'ni bihi Siddiqu Ahmad sahibul ghari alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu thnani, huwa shaykhu ashabin nabiyyi wa khairuhum wa imamuhum sidqan bila butlani, Wa abul mutahharati allati tanzihuha qad ja'ana fi an-nuri wal furqan. Ya zama siddiqi ne, ya zama yafi kowa a wannan al'ummar ta hanyar da'a da biyayya. An gane jama'a, ba ta hanyar surutu ba. Saboda haka duk abin da ka tasa a gabanka, al'amari ne na neman lahira ko al'amari ne na duniya, malam, da aiki ake samun shi. Duk wanda ka ga yayi nasara a rayuwa, aiki ya tukuru, ba wai surutu ba. An gane jama'a, Allah ya dacar da mu. Wannan ayar, fa'ida ta uku, wannan ayar tana nuna mana cewa aljanna tana da tsada, kuma aljanna tana da sauƙi. Zai yiwu abu ya zama mai tsada a lokaci guda kuma ya zama mai rahusa, mai sauƙi? Zai yiwu? Tana da tsada saboda farashinta mai tsada ne, domin ba da rai ne da komai da ka mallaka wurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, domin yin jihadi ne don ɗaukaka kalmar Allah, amma kuma tana da arha. An gane, ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe masa. Saboda haka ne sai ka ga wanda Allah ya datar da shi kullum gasa da tseransa, takararsa shine a cikin abin da zai yarda da Ubangijinsa. Burinsa a rubuta shi cikin sunayen waɗanda suka bi Allah, suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗa'a irin yadda Allah yake so a yi. Haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa sai ya shiga aljanna cikin ku sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce, wa man ya aba ya Rasulullah? Wane ne ko bayan jin garaɓasa, shagali da morewa da sakewa da jin daɗi da ke aljanna zai ce baya so? Sai ce, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya, wanda ya shiga aljanna ya gama. Wanda ko ya bijire ya saba mun, to wannan shine yaki. An kawo aljannan ya ce baya so. Allah ka tsare mu da bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ayar tana nuna mana Allah Maɗaukakin sarki yana iya jarabta bawansa mumini da abin da zai nuna haƙurin wannan muminin har ma a ji a gani. An gane jama'a. Fa'ida ta biyar, sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa, sawa'un sakamako ne na uquba ko kuma sakamako ne na lada, babu makawa Allah baya bayar da wannan sakamakon sai bayan jarabawa. Wanda ya ci jarabawa sai ya samu sakamako na lada ya tafi aljanna. Wanda ya faɗi jarabawa sai ya samu sakamako na uquba ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta shida, Allah Maɗaukakin sarki yana da ilimi azali. In an ce ilimi azali, ana nufin ilimi wanda yake bai da farko. Sanin Allah bai da farko. In aka ce abadi, shine wanda kuma bai da ƙarshe. Haka ilimin Allah yake. Ya san komai, jahilci bai gabaci ilimin Allah ba, kuma mantuwa ko shauni ko rafkana ba sa riskar ilimin Allah Maɗaukakin sarki. An gane? Amma duk da haka, saboda adalcin Allah, transparency, Allah ya san abin da za a yi, amma ba a rubuta wa bawa sakamakon aiki sai bayan ya aikata. An gane jama'a? Yasa Allah ya ce, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Tun kafin ku yi aikin kowa ya ji ya gani sai ku shiga aljanna, a sai kun yi aikin an rubuta, an zo an karanta, an ce ga sakamakon, sannan sai ku je aljanna. Allah ka sa muna cikin 'yan aljannan nan. Fa'ida ta bakwai, wannan ayar tana nuna mana cewa ashe jihadi don ɗaukaka kalmar Allah sanadi ne daga cikin sanadoji.
Ƙofa ce daga cikin ƙofofi na shiga aljanna. Dan Allah ya ce walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, so kuke ku shiga aljanna tun kafin Allah bai ga waɗanda suka yi jihadi ba daga cikin ku. Ashe jihadi babbar ƙofa ce, babban sanadi ne, hanya ce cikin hanyoyi na shiga gidan aljanna. An gane jama'a? To wannan jihadin wani iri ake nufi? Jihadi da takobi, jihadi da makami, ko kuma a'a jihadi da ilimi, ko kuma duka, wanda yake nufi? Eh, wannan ka'idar ta zauna da kyau ke. Dan wannan baya kore wannan, wannan baya kore wannan, to duka ake magana. Wanda ya jihadi da ilimi yana cikin masu jihadi, wanda ya jihadi da takobi yana cikin masu jihadi. Allah ka ba mu sa'a. Fa'ida ta takwas, haka nan haƙuri shi ma sanadi ne, ƙofa ce, babbar ƙofa na shiga gidan aljanna. Dan Allah ya ce waya alama sabirin. An gane jama'a? Idan sakamakon jihadi shine aljanna, haka nan sakamakon haƙuri shine aljanna, to wannan shi zai kai mu zuwa ga fa'ida ta tara, shine cewa waɗannan ayyukan guda biyu manyan ayyuka ne a musulunci, kar ai wasa da su. An gani? Haƙuri da kuma jihadi. Allah ya ce wasta'inu, sai ce me? Bisabri was salati inna Allaha ma'as sabiri. Fa'ida ta gaba, lallai haƙuri wani matsayi ne, maɗaukakin matsayi, yana buƙatar abin da zai tabbatar da mutum a kansa. An gane jama'a? Kuma haƙuri ɗin nan sai fa idan an ka samu abin da za ka yi haƙurin, ka yi haƙurin. Kar wani ya ce ina da haƙuri kun ganni nan, to ya za mu yi mu gane ko? Amma wani dalili da ake neman a ga masu haƙuri ya same ka, kuma a ganka cikin haƙurin, shi zai nuna kana da haƙurin. An gane jama'a? To yaya za a yi a gane mutum yana da haƙuri kuwa, tunda Allah ya ce ai haƙurin shine sai an samu jarabawa? Don haka Allah yake jarabta bayinsa. Kai idan ma har ka tsinci kanka cikin jarabawa, to ka gode ma Allah. An gane? Kaga sunanka na cikin, ya fito kenan a cikin waɗanda yanzu a wannan gabar za a gwada su. Yanzu ka je ka yi applying, aka ce an yi short list, list na farko ya fito, da ka duba sai ka ga sunanka a ciki, ya za ka ji? Eh, na daɗi za ka ji? To nan ma idan ka ga sunanka cikin waɗanda aka yi musu jarabawa na a gwada haƙurinsu ya fito, ka gode ma Allah, sai ka nuna haƙurinka a nan wurin don a samu abin da ake nema. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine takaitaccen abin da Allah ya ƙaddara malam ya fitar na fawaid, ni kuma na karanta su a gurguje, na fassara abin da muka karanta ya zama daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu mu duka aladan wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana anan. Allah ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 143 insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.